نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya yi umarni da a yi gyara a bayan ƙasa kuma ya yi hani a kan barna. Shi ne Allah ƙwaya ɗaya tilo, wanda bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Shi ne mai hikima, mai ba da labari ga bayinsa akan duk abin da suka aikata ranar tashin alkiyama. Allah ya shar'anta hukunci ya kuma yi adalci. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala ƙwaya ɗaya, wanda baya zalunci a cikin hukuncinsa. Shi kaɗai yake, bai da abokin tarayya, rayayye yake kuma baya mutuwa, da mutane da aljanu duk suna mutuwa. Shi ya cancanta mu yabe shi, mu gode masa a farko da ƙarshe. Ina shaidawa annabi Muhammadu bawan Allah ne ko manzon Allah ne, sallallahu alaihi wasallama, zababben Allah, masoyin Allah, wanda shi ya fi kowa sanin Allah. Manzon Allah shi ya fi kowa wato kyakkyawar shiriya, shi ya fi kowa kyakkyawar ɗabi'a, shi ya fi kowa kyauta. Shugaban halitta ga baki ɗaya, shi yake ɗauke da tutar yabo da godiya ranar tashin alkiyama. Shi ne mai ceto ga al'ummarsa. Ya ƙarar da rayuwarsa gaba ɗaya a wajen umarni da kyakkyawa da kuma hani akan mummuna, da kuma hani akan duk wani barna da ka sani. Duk wata barna da ka sani, annabi ya yi hani akan ta. Mutum ne mai karamci manzon Allah, mutum ne mai tausayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga al'ummarsa. Tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi. Allah ya ƙara girma wa sahabbansa masu tsarki tsarkaka, masu hasken guraben alwala, ‘yan hizba masu umarni da kyakkyawa suna hani da mummuna, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama, hasken wannan al'umma, fitilar wannan al'umma. Allah ya yarda da su kuma su ma sun yarda da Allah. Bayan haka, ya ku yan uwana musulmi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin suratu Hud, umarni gare shi, umarni ga al'ummarsa a cikin wasu ayoyi. Allah ya ce da shi: "Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw." Ya manzon Allah, ka tsayu akan hanya ta ƙwarai kamar yadda aka umarce ka, haka kuma da duk wanda suka yi imani da kai su ma su tsayu akan hanya ta ƙwarai. Kada ku kauce, kada ku wuce gona da iri. Lalle Allah mai gani ne akan abin da kuke aikatawa. Allah ya ce: "Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar." Ku al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ku karkata zuwa ga azzalimai, kada ku yi hali irin na azzalimai, kada ku aikata ɗabi'a irin ta azzalumai, sai wuta ta shafe ku. Kuma ba ku da wani waliyi majibincin al'amari da zai iya taimaka muku, ba wanda zai agaza muku ranar tashi alkiyama. Allah ya umarci manzon Allah ya ce ya tsayar da sallah safiya da maraice, asubahi, magariba, azahar, la'asar, isha'i. Allah ya ce ka tsayar da sallah tarafayin nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Waɗannan salloli guda biyar da aka ce ka tsayar da su, kyawawan ayyuka ne da suna yafe munanan laifuffuka da mutum yayi. Allahu akbar. Abinda ayat take nufi, yin sallah biyar kawai, mutum ya lazimci yin salloli biyar, yana yin su a daidai akan lokaci, akan jam'i, suna kankare mai zunubansa. Shine innal hasanat yuzhibna sayyi'at. Al hasanat a nan, inji malaman tafsiri, salloli biyar ɗin nan da Allah umarci annabi ya ce ya rinka yin su, to suna yafe zunubi da laifi. Amma fa wanda ya yi su a daidai kuma Allah ya karɓa. Allah ka samu cikin wanda in mun yi kana karɓa. Wannan wa'azi ne, faɗakarwa ne ga masu wa'aztuwa. Zalika zikra lidh-dhakirin. Allah ya ce da manzo Allah ya yi haƙuri da rayuwa, wannan rayuwa ta duniya, ya yi haƙuri da da'awa. Fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Allah baya tozartar da Ladar masu kyautatawa. Duk wanda ya kyautata ya aiki na ƙwarai, insha Allahu Allah ba zai tozartar da aikinsa ba. Allah ya kwadaitar ina ma da an samu wasu daga cikinku waɗanda za su kasance suna hani akan barna a bayan ƙasa, a yi hani akan fasadi, a yi hani akan ta'addanci, a yi hani akan sabon Allah. Allah yana son haka. Falaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman anjayna minhum wa atba'a alladhina zalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimin. Allah ya umarni ya ce amma azzalumai 'yan ta'adda sai suka bi son jin daɗi da morewa taraf, ba su yi hani akan ɓarnar ba, ba su daina aikata ɓarnar ba. Ashe duk wanda yake ɓarna kuma ya goyi bayan ɓarna ko yake cikin ɓarna bai hana yin ɓarnan ba, ya zama mujirimi, ya zama maɓarnaci. Allah bai kasance yana halakar da alƙarya ga baki ɗaya da zaluncinta ba, alhali a cikinta akwai masu yin gyara, wa alwa muslihun. Ana so a samu ahlul islahi, ahlul hisbati, ahlul amri bil ma'ruf. Dole ne a cikin mutane a samu masu gyara, masu umarni da kyakkyawa, masu hani da mummuna. Su ne ahlul islah, masu hizba, al'amur bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Dole ne a cikin al'umma a samu masu wannan sifa din. Shi yasa Allah ya yabe su cewa fitilu ne su masu gyara abin da mutane suka bata, masu tsayar da addinin Allah, masu ba da kariya wa gaskiya, suna kiran duk wanda ya bata zuwa ga shirya, suna haskaka wa mutane hanya, duk makafi suna sa su su ga gaskiya, suna yin haƙuri akan cutarwa. Don duk wanda yake umarni da kyakkyawa yake hani akan mummuna, to lalle zai gamu da cutarwa. Irin waɗannan bayan Allah na ƙwarai masu hani akan barna, himmarsu, burinsu shine iqamatu dinillah, su ga addinin Allah shike gudana a bayan ƙasa, su ga kalmar Allah ita take tafiya a bayan ƙasa, su ga waliyan Allah su suke da ƙarfi a bayan ƙasa, su ne suke samar da aminci da kwanciyar hankali a bayan ƙasa. Umarni da kyakkyawa, hani akan mummuna, da shi ake samun zaman lafiya. Shantakewa da miƙe ƙafa da ƙin yin umarni da kyakkyawa da hani akan mummuna shi ke kawo barna da fasadi da rashin kwanciyar hankali. Hani akan barna shine sababin da al'umma take kuɓuta da shi daga halaka da kuma rugurgujewa. Ya al'ummar umarni da kyakkyawa da hani akan mummuna, ku sani cewa jama'a ta ƙwarai, salihar jama'a, al'umma ta ƙwarai, ita ce wadda biyayya ga Allah da ɗa'a wa Allah da taƙawa yake jagorantarta. Abinda nake nufi, mutanen ƙwarai a wajen Allah, al'ummar ƙwarai, al'ummar kirki a wajen Allah, ita ce al'ummar da ta haƙura, taƙawa, tsoron Allah shi yake yi mata jagoranci, ba wacce ta zaɓi ra'ayinta da son zuciyarta da jin daɗinta ba. Saɓanin haka to za a gamu da damuwa da ɓacin rai. Dole ne a samu ahlul istiqamati was salah, wanda suka tsayu akan daidai kuma suna umarni da ayi gyara, masu bawa shari'ar Allah kariya, masu kiyaye dokokin Allah idan an tozartar da su. Bala'i, dukkan bala'i ya tabbata ga al'umma yayin da suka zuba ido suka yi shiru suka bar masu barna suna yaɗa barna su ba a musu magana. Kama abin da yake faruwa yanzu kenan, ana tsoron magana wa ɗan ta'adda mai barna. Ana ganin mutane a titi suna saba wa Allah suna barna, ba za a yi magana ba. To iya bala'i ya ƙare wa al'umma inda za ta ga barna ta yi shiru ba za ta hana ba. Daidai yake da kuna ganin wani ya banka wa gidajen ku wuta, ya sa musu fetur, ya ɗauki ashana yana kyasa, kuna kallonsa saboda kuna jin tsoronsa. Bayi da bambanci wallahi, gwanda wannan mai dukiyar ku zai kona, amma wallahi wannan rayuwar ku da addinin ku zai lalata, da jihar ku da ƙasar ku da al'ummar ku gaba ɗaya. Iya bala'i, malamai suke cewa ya isa bala'i a bar masu fasadi su yada fasadin su.
Dukkan al'ummar da munkari ya bayyana a cikin ta, barna da fasadi da alfasha, aka bayyana abin a fili. Akwai abubuwa da da ba a iya bayyana su, amma yanzu ana bayyana su a fili a garin nan. To wallahi tallahi wata girgiza da bala'i yana tinkaran al'ummar da ta yi shiru ta zuba ido ake sabawa Allah, ba ta iya magana. Kenan Allah bayi da waliyansa, Allah bayi da bayinsa da za su yi kishi akan ana keta dokarsa. A cikin ku akwai wanda zai iya yin haƙuri a keta alfarmar gidansa, a keta alfarmar iyayensa, ba zai yi magana ba, bai je kotu ba? Amma ga shari'ar Allah tuntahaku, ana kace-kace da dokar Allah, ana kace-kace da tarbiyya, ana wulakantar da shari'ar Allah. Kawai an yi shiru an ce wai zamani ne, zamananci ne ya kawo. Su waye suke rayuwa a zamanin? Ba mu ba ne? Idan 'yan zamani sun yi barna, ba 'yan zamani kuma sai su gyara musu ba? Zamanin ya wofinta, bayi da bayin Allah na ƙwarai masu umarni da kyakkyawa, su yi hani akan mummuna. Subhanallahi al'azim. Idan bala'i da sabon Allah aka yi shi a ɓoye, malamai suka ce wannan sabon Allah ba zai cutar da kowa ba sai ma'abucin sabon shi kaɗai. Yayin da kuma aka bar sabon Allah da barna aka bayyana sabon, to wannan cutar da ukubar da Ubangiji zai kuma sai ya shafi kowa da kowa. Idan kun ga wani zai yi halakar da ku, ai ya kamata ku riƙe shi. Yanzu yayin da kaga wani ya ɗauki makami zai kashe mu anan, sai mu zuba ido mu ƙyale shi, mu ce zamani ne? To yaya za mu bar wasu suna yaɗa barna a bayan ƙasa, muna kallon su, muna goyon bayan su, muna taimakon su? Daga ƙarshe kuma 'ya'yanmu ne da jikokinmu za su zama victims, su ne za su zama casualties, su ne masifa za ta faɗa kansu. In kana gadara yanzu kai kana zuwa masallaci, kana da aƙida, ka kuɓuta, to 'ya'yanka da jikokinka fa, in ka bari fasadin da barnan ya samu gindin zama a garin ku? Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Allah ya ce ku ji tsoron fitinar fa da za ta sauka, ba za ta shafi wanda suka yi zalunci ne kadai a cikin ku ba. Idza jaa al bala'u ya ummu salihu wat talihu. Idan bala'i ya zo yana gamawa da kowa da kowa, da na kirki da na banza. Ummul mu'minin Zainab bintu Jahsh ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ce ya Rasulullah, yanzu za a halakar da mu alhali akwai mutanen kirki a cikin mu? Zai yi yiwuwa a halakar da mu da mutanen kirki a cikin mu? Annabi ya ce ƙwarai kuwa. Yaushe? Idza kasura al-khabas, in aka bar barna ta yawa da fasadi a cikin al'umma, to Allah zai iya saukar da bala'in da sai ya shafi kowa. Ai ni da ku mun sani ga bala'ai da yawa da suka sauka, wasu ne suka jawo mana. Wani wallahi bai da laifi, amma bala'in ya shafe ka, dolen ka kuma kana ji kana gani. Me laifinka? Saboda kayi shiru baka nuna baka so ba. Yau lalacewar mu ta kai fa a gidanka, gidanka, a cikin 'ya'yanka da iyalanka kana kallo ana aikata mummuna abu, ba za ka iya yin magana ba. Al'ummar da bata iya gyara matanta da 'ya'yanta ba a gidanta, ita ce za ta iya fita bakin titi ta gyara? Shi yasa idan ana aikata barnar ba ma jin a jikinmu cewa Allah ake sabawa. Wallahi mun fi jin zafi idan an saba wa jam'iyyar mu ko an saba wa wani namu akan saba wa Allah da ake. Gashi nan muna gani. A hankali a hankali ana shigo da abubuwa na barna, na lalata tarbiyya. Mutane suna kallo suna ganin birnanci ne da wayewa, ba san cewa diga aka ɗauka ana rugurguje musu addininsu da aƙidarsu ba. Da sunan alhadara wal madaniyya, wayewa da civilization da sanin rayuwa, kuma amma ana fada cikin halaka. Annabi ya ce ƙwarai in barna ta yawa za a halakar da ku. Idan mutane suka yi sakaci, suka ƙyale 'yan barna suna aikata barna, da masu munkari suna aikata munkari, masu lalata tarbiyyar 'ya'ya da al'umma, al'amari ya yadu, aka yi shiru ba a gyara ba, ba wanda ya yi magana, hukuma ba ta tsawatar ba, ba ta hana ba, malamai masu wa'azi ba su yi magana ba, al'umma da suke rayuwa ba su nuna ƙin abun ba, to shikenan kuma rayukan mutane za su saba.
Shikenan al'umma za ta ginu akan haka. To a lokacin kuma yahiqu bil qaumi amrullah, azabar Allah kuma za ta sauka akan mutane, salihuhum wa talihuhum, na kirkin su da na banzan su. Misali, nasoshi da yawa sun gaya mana lokacin da kuka fanɗare kuka kauce wa Ubangiji, Allah zai jarabe ku da tsadar kaya. Ina ji yanzu ko yaro dan nursery school ya san ana tsadar kaya, saboda indomin da yake ci kullum baya samun ta kullum. Da ba a tura yara makarantar boko da koko, amma yanzu lamari ya canja, shayi baya shawuwa, sai dai a dama koko a dura wa yara a cikin flask. Dan an ba su jefarwa suke, yanzu ko su sha ko su ci uban yunwa. Yanayi ya canja. A bana ɗin nan da yawa mutane suna kallon layyan nan ba su iya yin ta ba. Misali guda kenan. Da yawa suna kallanta wani abin da da shekarun baya ya fi ƙarfinka, yanzu amma kana kallo ya fi ƙarfinka, bai fi ƙarfinka ba amma yanzu ya fi ƙarfinka, ba za ka iya yi ba. Muna nan muna ƙara haihuwa, muna nan muna tara iyali, sai ka zo ka waye gari saboda tsadar abubuwa, Allah kiyaye, kuɗin makarantar 'ya'yanka ba za ka iya biya ba. Dole sai dai ka zaɓi biyu uku ka biya musu, sauran kuma ka ce a san yadda za a yi. Duka mutane sun kasa yin tunani me sababi, me dalili. Ji suke yi wance ne, gwamnatin kaza ne ta jawo ko na makamancin wannan. Wallahi ba haka ba ne, halinmu ne bai da kyau, ɗabi'unmu ba mu da kyau, ba kyau, ba ma jin wa'azi. Masu sauraron wa'azin kaɗan ne, masu aiki da shi kaɗan ne, masu yin wa'azin ma kaɗan ne. Allah kuma yana nan, shekaru suna tafiya, kwanaki suna tafiya, yana ta saukar da abin da ya ga dama, tabaraka wa ta'ala. Inda ba dan albarkacin 'yan ƙananan yara da jarirai da mata da masu rauni ba ma da ke cikin mu, da al'amarin da sai ya fi haka. Gashin dai muna gani komai tsada, duk abin da ka taba tsada, ko me abin da bai kamata ya tsada ba ma ya tsada. An ce dala ta hau, ta sauka, amma sun ƙi ragewa. Ba an ta faɗa dala ta sauka ta hau ba, an ta ihu, to ta sauka, me yasa ba a rage kayan ba? Kayan da suka ɗaga shi lokacin da dala ta hau ɗin, har yanzu haka suke sai da shi. Kuma yan uwanka ne musulmi, kuna sahu ɗaya da su a masallaci. Saboda suna da mugun nuhu, mugayen mutane kawai burin su tara dukiya kawai. Da wannan kuɗaɗen da suke tsanantawa talakawa, su tsanantawa talakawa, su zagi wani, su ce wani ne ya jawo ko wasu wane ne suka jawo. Da shi suke gina wannan manya-manyan gidajen, da shi suke hawa waɗannan manya-manyan motocin, da shi suke auren matan da suka ga dama, da shi suke tura 'ya'yansu yawo a duniya su yi abin da suka ga dama. Saboda sun tatse ka, babu hukumar da za ta iya biya ta bi kadu yaya aka yi. Gala'ul as'ar, tsada, kowa kawai yadda ya ga dama. Yanzu mitin ake, yan ƙungiyar kaza kawai sai su haɗu sai su daga farashi. Wallahi haka suke yi. Yan kasuwa, ku ji tsoron Allah ta'ala. Akwai kaɗan daga cikinsu masu tsoron Allah da ba za su iya magana ma a cikin taron ba. Haka kurin sai a yi mitin a ce kuɗin kaza kaza ne kawai. Idan wani kuma aka ji ya sayar farashi ƙasa da haka, shi kuma za a ɗau mataki, ƙungiya za ta ɗau mataki a kan shi. Haka ake yi. Amma babu wata ƙungiyar da za ta haɗu ta ce an ɗaga farashin kaza, kuɗinsa ya wuce kaza, kaza ake sai da shi a kaza, an kawo shi kuɗinsa kaza ne, ya kamata a rage. Babu wannan ƙungiyar da za ta yi wannan. Talakawa kenan, ba su da wanda zai musu. To idan tsada ta zo, ta shafi malam ne kaɗai, ko ta shafi akramakallahu kaɗai, ko ta shafi mai zuwa masallaci? Kowa da kowa, da na kirki da na banza. Rashin zaman lafiya da ya ta faruwa, me jawo? Musifun da muke aikatawa a cikinmu da fasadi da ƙauracewa Allah da rashin jin kunyar Allah, shi yasa muka fada cikin halin da muke ciki. Amma in masifa ta zo, waye baya shafan shi? Waye ba a tsorata shi ba? Waye ba a firgita shi ba? Waye ba a kashe nasa ba? Waye ba a masa kaza ba? Gashi nan muna gani, nawa nawa ne aka aika su lahira, aka kashe su ba tare da sun san sawa ba, ba san hawa ba, san sauka ba. Kenan barin barna ta rinka faruwa a bayan ƙasa, kana ganin wasu na tsiya ba za ka musu magana ba, wannan dalili ne da ke sa bala'i ya faru a cikin al'umma. Yayin da abokanan gaba suka kawo farmaki, wa suke tsallakewa? Ba sa tsallake kowa, duk wanda suka samu buge shi suke kawai. Yana daga cikin barna shine kisan kai, alqatlu. Manzon Allah ya ce idan kiyama ta zo ƙarshe za a samu yawan kashe-kashen rayuka, kisan kai da zubar da jini haka kawai, a yi ta yaƙi ba sababi.
'Yan ƙungiyar kaza, 'yan ƙungiyar kaza suna yaƙar kaza, waɗansu ƙabilu da kaza da kaza, a yi ta kashe mutane. Kuma a kashen ku a nuna muku ku gani an kashe ɗin, kuma ba za ku iya yin komai ba. Shine alharaj da Annabi yake faɗa. Duba ƙasar Burma ɗin nan, duba wannan ƙasar. Wallahi idan ana nuna abin da ake kai, ba za ka ɗauka cewa gaskiya ba ne. Wallahi malam, yara ƙanana jarirai ana kama su ana rataye su. A kama mace malam, mace yarinya budurwa ko matar aure, a mata tsirara, a ɗaure ta, a yi ta sare gaban jikinta, tana ihu, tana kuka, ana kallo, ana ɗauka a bidiyo, ana ɗauka ana nuna a duniya. A tara samari sun fi 1000 a fili guda, a bunka musu wuta. A ɗauki mutum a sa masa fetur, a ɗauki taya a rataya masa, a bunka masa wuta, ana kallo yana gudu ana make shi da itace. A faskare mutum, a yanka shi, a raba shi gida biyu, a feɗe shi. A yanzu haka a duniya ana wannan abun a wasu ƙasashe. Mu nan a Najeriya menene ba ba a nan abun da aka yi a nan, a ta kashe mutane. Duba abin da ya faru a Taraba, aka yi ta zubar da jinin mutane. Yanzu ina labarin? Na manta, ka manta, ba abin da za a yi. Duba abin da aka yi a nan ƙasar Yarbawa nan, aka je aka samu Hausawa, aka je aka yi yanka su, zuwa aka yi ta kashe su, a ƙone musu kasuwa, a ƙone musu gidaje. Aka yi ta surutu a rediyo sati ɗaya an gama. Yanzu ina labarin? Ni na manta, kai ma ka manta. Haka ake yi a ta kashe mutane. Wani jami'in tsaro yake cewa duk wanda ya bari aka kashe shi, an kashe shi kurin a ƙasar nan ya mutu. Kaka taɓa tsammanin an kashe ka za a yi wani ba abin da za a yi. Dan an kashe wanda ya fi ka ba a yi komai ba. Ba su da kotun da take ɗaukan in an kashe wani an tabbatar an kashe shi, kaga an je an kashe shi, ba sa yi. Haka za a yi ta shari'a ta ƙarya, a yi ta cika takardu da jan biro kawai, shikenan abin ya tafi a banza. Wani ya kashe iyayensa, ya kashe ƙannansa, mutum biyar ya kashe, ya kashe, yana ina labarin yake? Yana nan ba kashe shi ba har yanzu. Wani ya yanka ubansa, wani ya yanka uwarsa, wani ya sa bindiga ya harbi ɗan uwansa, haka kawai. Ba abin da za a yi, kawai kama shi za a je kotu a yi shari'a, wata ɗaya wata biyu kun manta, shikenan kawai daga baya sai a sako shi, ku ga yana yawonsa kawai. Ga sunan suna kama mutane a ƙasar nan, fasadi, a kama mutum a sayar da shi, a kama mutum a riƙe shi a ce sai an kawo naira miliyan 50, miliyan 100. Su tsare hanya suna kama mutane ana gani, kuma an san su, an kama shugabanninsu, har ma lauyoyi ake kama musu, ake ɗauka musu a ƙasar nan. Mutumin da aka yi hira da shi ya ce gashi ƙungiyarsu ya kashe soja kaza, ya kashe 'yan sanda kaza, ya kama manyan mutane kaza, sun sai da mutane kaza, sun karɓi miliyoyi kaza, ya faɗa komai da komai. Amma daga baya yanzu claiming ne ma ake ma, a claiming ma. Lauyoyi suna nan suna ta turanci kawai, za a yi claiming ma kawai an bata mai suna. Haka ake a ƙasar nan. Akwai lalacewar da ta wuce yanzu kana jin tsoron ka fita bayan magariba ko bayan isha'i a unguwar ku ko a garin ku, ko ba za ka je gari kaza ba, ko hanya kaza kana tafiya kana kaza saboda kana jin tsoron wasu za su kama ka su ce sai ka ba da miliyan kaza. Haka ba ake a ƙasar nan. Da abin da ba mu san shi ba mu a nan arewa. Fasad fil ard, kun san me sababi? Saboda gwamnati ba ta ɗaukan mataki. A gaya mana kidnappers da aka kama guda nawa aka kawo su fili aka harbe su? Suna da iyayen gidajensu a ƙasar wanda idan sun kama ɗin an ba su miliyoyin, su ma suna kai musu nasu. Shine kawai abin da yake faruwa. Kowace barna ka ganta a Najeriya tana faruwa, to akwai manyan mutanen da min wara'iha suna bayanta, suna goyon bayanta. Fada da wannan barnan ma zai iya ja ma bala'i kai kanka. Haka ake a ƙasar. Alfasadu fil ard, masifa, tashin hankali, bala'i. Yanzu yanzu sai a je gidanka a buge ka, a karɓe ka, a ce ka ba da kuɗi, a je a yi ta haɗa kuɗi. Wani bai taɓa gina masallaci ɗaya ba, an kama shi amma ya ba da naira miliyan 250. Sun jefar da shi a daji kuma ya ba da kuɗin dole, kuma baka da lada. Kaga wata jarraba ta Ubangiji, sun ki su taimaki addinin Allah. Allah ya ɗauro musu inda za su kashe kuɗin ba shirya ba, ko da daɗi ko ba daɗi. Yana cikin alfasadu fil ardi, barna a bayan ƙasa, zuba ido a ƙyale barna tana faruwa sai ya shafi kowa. Ana zubar da jinin mutane, zubar da jinin yara, zubar da jinin dattawa, tsofaffi, al'abriya. Wajibi ne ga shugabanni, jagorori, musamman gwamnati. Babban abin da gwamnati za ta yi wa al'umma shine ta tsare rayukansu, ta tsare zubar da jini.
Duk wanda yake nema ya kawo hargitsi a bayan ƙasa, a kammala da shi, dan shi ɗin bai fi ƙasar muhimmanci ba. Duk wata ƙungiya da ake ganin ta barazana ce da za ta ba da ƙasa rashin zaman lafiya, a kammala da ita da ma'abuta ƙungiyar gaba ɗaya, saboda ita idan ka haɗe ta ƙungiyar ba ta kai 'yan Najeriya gaba ɗaya ba. Amma zuba wa tsageru ido suna tsageranci, wannan shi yasa ake ta'addanci, ake barna a bayan ƙasa, har aje a samu wanda bai ji ba, bai san hawa ba, bai san sauka ba, a kammala da shi, ya so ko baya so. Ibn al-Arabi yake cewa shiru da zuba ido akan munkari, ana ganin barna ba za a yi magana ba ga wanda suka cancanta su yi maganan su shiru, wannan yakan sa Allah ya gaggauta uquba a duniya akan mutane, a jarrabe su da mugun talauci, a yi ta zubar da jini, su yi ta mutuwa ba hawa ba sauka. Sannan kuma Allah ya jarrabe su da talaucin abin hannu, ga kaskanci da za su gamu da shi daga abokanan gaba. Haka Ibn al-Arabi ya faɗa. Yana daga cikin yaɗa barna a bayan ƙasa shine ƙoƙarin yaɗa fitina a cikin al'umma ta hanyar yaɗa wani aƙida ko wata manufa da za a cutar da addinin Musulunci, kuma a taimaki munkari, a taimaki barna, a taimaki fasadi da harshe, amfani da kafafen yaɗa labarai don goyon bayan barna da fasadi. Duk wannan yana daga cikin abin da Allah baya so. Taimakon 'yan alfasha, taimakon masu kiɗa da waƙa da rawa, da ɗaure musu gindi, da gidajen kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. A garin nan yanzu akwai gidaje da ake ta buɗewa, idan an yi aure a kwana ana kiɗa, a haɗu da maza da mata. Jama'ar musulmin Kano su shiga da mazansu da matansu a cikin unguwanni, a nemo makiɗa arna suna kiɗa, ana tsiraici, ana kama mata, ana haskawa, ana ɗaukan hoto, ana sending. A garin nan ana yi. Akwai wani wanda bai san wani dalili akan haramcin wannan ba? Kurin mutum mai kuɗi in yana da kuɗi sai ya samu katon fili a unguwa, sai mai da shi gidan kaɗe-kaɗe da raye-raye kawai duk inda za a yi biki. Wai wa ya ce maka idan za a yi biki sai an saba wa Allah? Yanzu godiyar da za ku yi Ubangiji kenan, Allah ba ku dama ku saba wa Ubangiji ta dalilin aurenka a yi ta zina, ta dalilin aurenka a kira makiɗa, a yi kiɗa, a yi rawa, a yi waƙa, ku saba wa Allah. Alhamdulillahin ku kenan. Kai kuma dukiyarka abin da za ka yi al'umma kenan, gudunmawar da za ka ba su? Kai baka gina firamare ba, baka gina islamiyya ba, baka tona rijiya ba, baka gina gidan kafinta ba, baka gina gidan walda ba, baka gina gidan sana'a ba, sai ka gina mutane wannan abin su baka kuɗi kuma ka lalata musu tarbiyya. Yana cikin alfasadu fil ard buɗe gidajen caca. Yanzu haka a garin nan, wallahi tallahi, a nan wajen Bello Road ɗin akwai gida musamman, har da signboard da komai, babban gida kawai, gidan caca kawai aka rubuta. Wanda ma zai magana yayi magana kawai. Caca ne zaka shiga kai. Cacan nan fa Allah baya son ta. Cacan nan fusa ta Allah ne, bata dace da addinin mu ba mu musulmi a Kano. Amma mun zuba ido mun ƙyale wasu suna zuwa suna gina mana gidaje na barna. Mu ba su haye gida ko mu sayar musu fili su zo su yi, kuma 'ya'yanmu su je su shiga. Idan kai yanzu ka kuɓuta, yaya za ka yi da 'ya'yanka da za su zo shekara 15, 20, 30? Kana cikin kabari za a yi taimaka lissafin barnar da kabari ta gudana a ƙasar ka baka gyara ba. Gidajen giya daman kakai magana. Gidajen giya ba wai da ana cewa Sabon Gari ba, yanzu a cikin gari, cikin unguwanni akwai gidajen da za ga ɗaiɗaikun mutane suna sai da giyar ko suna sai da kayan mayen, kuma an san su, ana goyon bayan su. Subhanallah, wannan yaɗa alfasha ne a cikin al'umma. Luwaɗi, fasad. Kaga mutum ya shahara yana luwaɗi a cikin unguwa, an san shi, amma ana tsoronsa, baya taɓuwa. Ka san me? Saboda yana da kuɗi. An kama shi da 'yar waccan. Raping, faɗe ya yawaita. Ku tambayi alƙalai su gaya muku. A yanzu a nan jihar dai a Kano, wallahi wani lauya ake faɗa da alƙalai suke faɗa, babu case ɗin da aka fi yawan kawo shi, ake yawan kawo shi gaban alƙali irin case ɗin faɗe. A kawo mutum mai shekara 60, 70 ya yi wa yarinya 'yar shekara 7 faɗe. A kawo mutum mai shekara 40 ya yi wa yarinya 'yar firamare faɗe. An kamo wannan ya tsallaka gidan wannan. Ga mata, masha Allah, tabarakallah, kun tsananta wa kanku, kun mai da aure ya yi tsada, talakawa sun gagara aure, ga fasadi kuma yana faruwa. Ga 'yan matan suna nan suna neman wa zai aure su, amma wahala, tsada. Duk wanda zai aure a garin nan sai an shaƙe shi, sai ya wahala. Da kanmu da kanmu muka jawo kanmu masifa.
Faɗe, faɗe, faɗe. Ina waɗanda suke so alfasha ta yaɗu a cikin al'umma, masu ƙoƙarin yaɗa alfasha a cikin al'umma, suna zuba ido su ƙyale alfasha tana yaɗuwa cikin al'umma. Allah ya ce suna da azaba mai radadi a duniya da lahira. Allah ya sani, amma ku ba ku sani ba. Mutum ya fito yana magana, yanzu akwai wanda suke fitowa suna magana an cuci ya mace. Ka san me yasa? Saboda Kano garin musulmi ne, kuma gari ne alhamdulillah akwai malamai, ana da'awa. Yanzu ana so a wayar da kan mutane wai an cuci mace, musulunci ya cuci mace, an sa ta sai ta sa hijabi dole. Waye ya ce dan me za a takura ya mace sa hijabi? An ce sai ta sa niqabi dole. Wani fa babban mutum ne ya je wata makaranta cikin manyan makarantun nan, irin dress code ɗin nan da ya gani ana sa a jami'o'i, ya ce kawai kuna da mutane an ci gaba, an ci gaba a duniya, an waye, kun tsaya kun takura 'ya'yanku ba ilimi, kun nanaka musu hijabi, ba su da ilimi, kun nanaka musu niqabi, kun ba su cikin duhu. Ku ƙyale su su sha iska, su sha, su saka ƙananan kayan da kowane matan duniya suke wayewa. Mu duk an ci gaba an bar mu a baya. Wallahi wani mutum ne, babban mutum, wai da sunan wayewa yake faɗin wannan. Yanzu malam muna da irin waɗannan tsinannun a cikin mu malam, ba dole Allah jarabe mu da musibin da muke ciki ba. Gaba ɗaya kwakwalwar ba ta aiki, bai ma san ina aka fuskanta ba, duniya ce kurin a gaban shi. To suna da azaba mai raɗaɗi masu yaɗa alfasha da barna. Wallahi musulunci bai cuci mace ba, musulunci bai zalunci mace ba, kuma hijabi da niƙabi da zaman gida da kula da dokokin musulunci ga ya mace gata ne gare ta. Babu addinin da ya mutunta ya mace irin musulunci. Menene abin da waɗancan suke wa matar? Ba sai dai a sa ta ana tallan hoton katifa ba, ko in an buɗe wani shago a ɗauke ta. Me aka yi wa matar? Wace tsiyar aka yi wa mace a duniyar? Me aka yi mata? Musulunci ne ajiye ta, ya ce a ciyar da ita da safe da rana, a bata kuɗin kitso, a bata kuɗin ƙunshi, a bata abinci da rana, in ba ta lafiya a kai ta asibiti, ta zauna a gida a ciyar da ita, a ɗauki nauyinta. Kawai abin da za ta yi ta kula da tarbiyyar yara. Namiji ga aikinsa, mace ga aikinta. So wannan maganganu cutar da addini ne, kuma yada alfasadu ne fil ardi. Wani yake cewa ya kai mai ƙoƙarin rusa ƙasa, kai kana tsammanin idan ka yaɗa barna a bayan ƙasa, ka rusa ƙasa, za ka yi rayuwa mai daɗi? Ya kai mai himma da ƙoƙari wajen yin barna, shi meye abu mai daɗi a cikin sabawa Allah? Ya harisan alal amwali yajma'uha, ya mai kwaɗayin tara dukiya a duniya, ba ruwansa da dokan Allah, ka taƙaita. Ita fa dukiya farin cikinta shine baƙin cikin da zaka shiga ciki. Iya yawan farin cikinka, iya damuwar da zaka faɗa a ciki. Duk wanda ya ji tsoron Allah, yuhmad fi awaqibihi, wallahi za a gode masa a ƙarshen rayuwarsa, kuma zai kuɓuta daga sharrin duk wanda suka maɗaukaka, shugabanni ko jagorori ko kuma ma waɗanda suke kaskantattu. Tsoron Allah da jin takawarsa shine zai ba mu nasara a rayuwarmu. Yaudara, cin amana, ha'inci, algushi a cikin saye da sayarwa yana daga cikin abubuwan da musulunci ya yi hani a kai, kuma yaɗa fasadi ne da barna a bayan ƙasa. Kuma duk hankali mai kyau yana kyamatar waɗannan abubuwa. Ku nisanci wannan, 'yan kasuwa masu saye da sayarwa, algush da kuma yaudara a mu'amala. Kana ganin mutum mutumin kirki, in kun shiga harka da shi sai kai mamaki yadda zai yaudare ka. Yaudara ta zama wani abu kawai wanda is normal a wajen mutane. Yanzu yanzu sai ya cuce ka kawai. Buri ake kawai a samu daman da za a iya buge ka kawai. Algush a cikin saye da sayarwa, an lalata kayayyaki, babu wani abu mai kyau, sai tsananin kuɗin ka ya baka mai kyau. Baka isa ka je ka sai man gyaɗa mai kyau ba, baka isa ka je ka sai manja mai kyau ba, baka isa ka je ka samu zuma mai kyau ba da ƙaramin kuɗin ka. Laifin ka kawai talaka ne kai, sai a cakuɗa a baka mara kyau. Duk abin da ka sani yau an sa algushi a ciki. Hatta pure water da ake sayarwa, akwai 'yan gidan pure water da suka rage wa pure water girma, kuma farashinsa ɗaya da babban pure water. Menene ba algushi a ciki? Duk abin da kake tsammani akwai algushi, komi akwai mara kyau a ciki. Kuma duk mu ne muke yin wannan. Madara, matacciyar madara, mutum ya je ya sayo ta expired, yana da store, yana da injin yin kwali, ko ya sa a yi masa kwali, ya kawo, ya zuba expired ɗin nan, ya sake mata date, ya sayar wa mutane. Duk a garin nan ana yi. Shinkafa mutum ya je ya sayo ta cikakken kilo 50, ya zo ya rage ta saboda ya yi kuɗi, ya gina gida, ya hau mota mai tsada. Shine burinsa kawai. Lalatattun abubuwa a kawo mutane marasa kyau, a sayar musu kawai don mutum ya samu kuɗi.
Kawai shine burinmu. Wannan duk yana cikin alfasadu fil ard. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani cewa baya shiryar da makircin masu ha'inci, kuma duk mabarnata Allah baya shiryar da aikinsu, baya kuma karɓan aikinsu. Manzo Allah ya ce duk mayaudari ran tashin kiyama za a kafa masa tuta a kiyama, a ce ga yaudarar wane da wane. Tuta guda mayaudari za a kafa mai tuta. Wallahi yaudara ba sai na yi fashin baki ba, yaudara a cikin mu'amala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tsoratar da mu wannan masu mulki da shugabanci. Manzon Allah ce duk wanda Allah ya bashi shugabancin mutane, ranar da ya mutu alhali ya yi algushi wa al'ummarsa da ya shugabanta, ya musu ƙarya, ya ce zai yi kaza bai yi ba, ya musu ƙaryar hanya, ya musu ƙaryar rijiya, ya musu ƙaryar kaza, ya musu ƙaryar basu kuɗin kaza. A zo a gidan rediyo a faɗi ƙarya, shugaba ya samu wani mai magana ya biya kuɗin airtime a gidan rediyo, ya samu maƙaryaci ya yi ƙarya, gwamnatinmu ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, kuma wallahi babu abin, saboda tsabar an raina wa mutane hankali. Da wannan abun suke neman ƙuri'a, su ƙi su yi aikin da ya kamata su yi, sai dab da za a fara zaɓe sai su fara yin ayyuka na munafurci, saboda suna shugabantar mutane suna ganin ba a san me ake yi ba. Yaudara, ha'inci, kuɗin mutane ne, ba kuɗinka ba, ba kuɗin gidanku ba, ba kuɗin babanka ba, ba kuɗin iyayenka ba, kuɗin gwamnati ne, kuɗin al'umma ne, ka ɗauka kai musu aiki. Amma suka ji a rediyo ana cewa jama'a don Allah muna neman mai girma gwamna a taimake mu, hanyar kaza yanzu ba ta biyuwa saboda August ta shigo, don Allah muna roƙon ciyaman local government na kaza, kwalbatin mu kaza ya lalace, a taimaka mana. Ana dan Allah akan kuɗin da ba nashi ba. Wannan wace irin rayuwa ce wannan? Ba a yi ba kuma a zo a yi ƙarya. Subhanallah. Me ya amfanin shugabannin da za su riƙe mulki bai tuya mutane aiki ba? Idan ba a mutane aiki ba, me za a yi musu? Rayuwa ta zama ta ana ana, nawa nawa kawai, shi na sani, ba ruwana da wani wanda baya tare da ni, ba nawa ba. Mutane suna mutuwa a asibitoci babu gado. Yau a asibitocinmu a ƙasar nan akwai wallahi asibitocin da gadon rashin lafiya idan za ka kwantar dan uwanka sai ka ba da cin hanci. Cin hanci ya zama ruwan dare, rampant. Ka je ga gado kana gani sai a ce wane yayi na suna hannun wane, ko likita bai isa ya ba da wannan ba. Ana yi a asibitocinmu. Me yasa aka yi shiru ba a magana? Laifinka kawai talaka ne, ba za ka iya zuwa gidan asibitin masu kuɗi ba. Akwai bala'in da ya wuce wannan? Akwai masifar da ta wuce wannan? Ba fa magani za a baka kyauta ba, wannan labarin an daina shi. Makarantun boko, ku tambayi makarantun boko, firamare, sakandare, me suke samu a rabon ƙasa? Me suke samu? Za a yi budget a ce gashi a wa education an ware kaza. Wallahi ku tambayi malamai, principals, ku tambaye su makarantun boko su gaya muku me suke samu a shekara, me ake kawo musu. Akwai makarantun da yaran makarantar suke haɗa kuɗi su yi alli. Gidajen gajiyayyu da muke da su suna nan a kwance. Akwai mutanen da suna mutuwa don yunwa, ba su abin da za su ci, saboda ba su da wata ƙungiyar addini take ɗaukar nauyin suna ciyar da su. Ba a ma san halin da suke ciki ba. Makafi, disabled, da mahaukata, da waye-waye, da 'yan shaye-shaye suna nan. Ku je a bincika, a tambayi labarin halin da suke ciki. Ku yi gaskiya, ku tura masu yin gaskiya su gaya muku gaskiya. Komai ka taɓa ya lalace saboda alfasad, fasadi da barna a bayan ƙasa. Ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani sun yi magana akan alfasad, barna a cikin kasuwanninmu. Ga sunan da yawa, ba za ka iya lissafawa ba. Kowa ya ƙware, sai wanda Allah ya zaɓa. Sayo mummunan kaya a sayar da shi da sunan kyakkyawa. Karɓi kuɗin mutane, karɓi kayan mutane ka sayar, sannan kuma kuɗin ka je ka sayo wani kayan wadda ba mutum ya yi odar kaya, ya zo ya baka kuɗi, a ya baka kaya, ka sayar, mai ka biya, sai ka je ka daɗa sayan wani kayan da ba nasa ba, kuma ya zo kana cewa babu kuɗi. Haka muke yi a kasuwanninmu da yawa. Kuma da haka za mu samu rufin asiri, da haka za mu aurar da 'ya'yanmu, da haka za mu ce muna jin daɗi, da haka za mu ce mu 'yan kasuwa ne. Wannan ya cuci wannan, wannan ya ha'inci wannan. Kana tashi nema ake a kifar da kai, ka samu ɗaukaka nema ake a danne ka, ba a so. Me yasa wane ya samu ci gaba? Fasadi a jami'o'inmu, a makarantunmu, lalacewar tarbiyyar yara, ka ga yadda yara suke shigar banza, karatu ya gagara, burin yara satar ansa kurin a cikin ɗakin jarrabawa, zuciya ta mutu.
Malamin da zai bi gaskiya da ka'ida shine me? Shine abin ki. Wasu malaman kuma sun lalace, sai an ba su kuɗi za a ci jarabawa su. Malami zai fidda littafi, textbooks, ya ce wa ɗalibansa duk wanda ya saya ya ci, a fili ba wani ɓoyewa, ko vice chancellor ya ji ko bai ji ba, ko provost ya ji ko bai ji ba, ga littafi na, duk wanda ya saya ya ci, ya ci jarabawa ta, ko bai yi komai ba ya ci. Wallahi haka ake a ƙasar nan. Daidai da signature idan mutum zai saya ba da 200 ko 300 ko 500. Da me ba a biyan ka albashi? Ita kuma ina ake kai ta wannan kuɗin? Signature in za a yi wa yaro clearance sai ya biya kuɗi. Alfasad fil jami'at wa fil kulliyat, fasadi a cikin makarantunmu. Mu yi haƙuri, mu riƙe gaskiya. Mu ya mu muna cutar kanmu, 'ya'yanmu ne, ƙannenmu ne, mu taimake su yi karatun nan, mu sauƙaƙa musu, mu ji tsoron Allah, mu yi kishi, mu ji baƙin cikin da yake samun mu ma na ƙarancin ƙwararru 'yan bokon ma da muke da shi munan arewa. Fasadi a gidajenmu ga sunan kaca-kaca. Matarka ita za ta yi abin da ga dama, baka isa ka gyara abin da ke gidanka ba. Kallace-kallace, nuna wa yara fima-fimai na banza, abin ba a cewa komai. Fasadi a garuruka, akan hanyoyinmu. Yanzu a garin nan, ku ji da kyau, a nan wajen Bata ɗin na wajen Ibrot, akwai inda maza suke yi wa mata kitso. Wallahi yanzu ku je za ku gani maza. Ina faɗa, Allah ya ji yadda Hizba ta ji wannan, Allah ya ji yadda hukuma ta ji wannan, Allah ya ji yadda duk wanda ya kamata. Maza ne ƙatti balagaggu inyamurai sun zo sun buɗe gurin kitso da gyaran gashi, mata ake suke zuwa suke musu. Musulmi fa, in sun yi wa 'yan uwansu ba ruwan mutum da ba addinin mu ba ne ba misali, amma 'ya'yanmu suke zuwa. Yarinya budurwa sai ta ƙi ta yi kitso a nan cikin gari da za ta ba da 200, 300, sai ta je can inyamuri ya mata kitso ta ba da 3,500 ko 2,500. A Kano, ku faɗa da kyau, maza suna yi wa mata kitso. Ba wannan ba, yanzu wani yayi ake na gyaran gari, ai na gyaran jiki na mata a garin nan. Ya ku iyaye masu 'ya'ya mata, masu aurar da mata da matan aure, gidajen gyaran jiki ake buɗe shago nan kusa da mu, ba nesa ba ma akwai. Maza ne ƙarti balagaggu su suke zuwa suke wa mata gyaran jiki. Mace za ta kwaɓe zigidir ɗinta, sai a ɗaura mata ɗan fanti, a ɗaura mata wani kyalle a mamanta. Namiji ya yi ta dirzatta, ana mata gyaran jiki, a shafa mata dilka, a shafa mata wace tsiya, a shafa mata kwai, a shafa mata wane ne, a dafa mata farfesun kaza ta ci, a haɗa. Subhanallahi alazim. A cikin unguwanni, a tituna, ƙunshi ƙunshi, akwai shaguna na maza masu yau mata ƙunshi a garin nan, a unguwannin ku kun sani. Yanzu duka wannan kuna ji, inda ba dan Allah yana da haƙuri ba, da bai hana mu ruwan sha ba. Namiji balagagge ya ɗauki hannunsa ya kama yarinya budurwa, har ana ɗauka a hoto ana nunawa. To ina hukuma take? Me ya kawo inyamuri da zuwa ya kawo mana wannan rashin mutuncin a garinmu, garin musulmi? Muna kira ga gwamnati ta tsawatar, ta hana wannan abun. Hizba, wallahi wajibi ne hukumar Hizba ta ɗau mataki akan wannan. Ko da yake ita kanta Hizba, in kun lura, an rage mata ƙarfi, ba su da fawa. Kawai an ƙarar da su, sai ba da hannu a bakin titi. Ba su da motocin kirki a hannunsu. Ƙwarai kuwa, yan bijilanti sababbi da suka zo nan sun fi su fawa, suna da bindiga, suna da motoci masu tsada. Ɗan sanda ma yana aran motar bijilanti. Amma ina ta yan Hizba? Ina motocin yan Hizba? Ina bus bus ɗinsu? Ina Hilux Hilux ɗinsu? Ku yi haƙuri, in an faɗi gaskiya mutum ya karɓe ta a gyara. Gaskiyar magana shine Hizba ba ta da fawa, shi yasa in ta je wurin ma ba lallai ba ne a kwashe lafiya, amma ana yi. Hada min alfasadi fil ardi, yana cikin barna da fasadi a bayan ƙasa. Gidajen luwaɗi, gidajen zinace-zinace, gidajen kaza, gidajen kaza. Mutane sun samu yanci, an samu dama, abinda mutane suka ga dama suke aikatawa. Idan kuka wuce gona da iri, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa: "Wala tatghaw fihi fa yahilla alaikum ghadabi, wa man yahlil alaihi ghadabi faqad hawa." Yace: "Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada." Ni mai gafartawa ne ga wanda ya tuba, yayi imani, ya aikata aiki na ƙwarai. Ya ku yan uwana musulmi, mu sani cewa lallai barin barna da fasadi ya yaɗu a bayan ƙasa shi ke kawo rashin zaman lafiya.
Kuma lalle kira akan a hana barna da fasadi a bayan ƙasa, wannan shine ke kawo kwanciyar hankali. Kada wani ya yadda ya ji zafi da bacin rai dan an yi magana akan barnar da ake aikatawa a gari. Kuma wallahi duk wanda yake yana shugabanci a lokacinsa ake wannan abin, kuma bai ɗauki mataki ya hana ba, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Akwai alhakin wannan al'umma gaba ɗaya kan shi. Kuma duk malamin da ya yaudare ka, ya gaya maka wani ba haka ba, ya cuce ka, yana neman abin hannunka ne kurum. Ku taimaki al'ummar ku ta yadda idan kun sauka za a ce Allah ya muku albarka. Sarakuna, ku yi amfani da rawanin ku, ba ku ta maganganu akan inda ba su da amfani a cikin mutane ba. Ga fasadi ana yi, ba za ku iya gyarawa ba. Wannan shine abin da zai taimaki tafiya, ya taimaki al'umma, ya ba da zaman lafiya. Mu Kano musulmi ne, kuma addinin Musulunci muke yi, kuma ba wanda zai raba mu da Musulunci da tarbiyyar Musulunci. Dole idan an gabar na a gyara. Amma waɗannan wurare, gidajen gyaran jikin nan da ake buɗewa, lalle gwamnati ta sa ido a kai da hukumar Hizba ta yi abin da za ta iya yi. Inda mazan nan suke yi wa mata kitso, suke yi wa mata ƙunshi, maza kuma kafiri inyamuri ya riƙe kan mace yana mata kitso, yaran mu 'yan mata suna ta tafiya wurin saboda ba wanda zai hana su. Wallahi a ɗau mataki akan wannan. In ba haka ba, Allah zai ta sauka mana da ruwan ba shi da albarka. Muna aikin albashi, kuɗin baya isan mu. Muna yin kasuwa, bashi ya mana yawa. Alfasadu fil ardi kenan, fasadi a bayan ƙasa, wanda consequences ɗinsa zai ƙare ne akan mu. Lalle Allah ba zalimin bawa ba ne, lalle Allah adalin sarki ne, tabaraka wa ta'ala. Allahumma izzana wala tudhillana, wa akrimna wala tuhinna, wansurna wala tansur alaina, wamkur lana wala tamkur alaina, wa asirna wala tusir alaina, wansurna ala man baga alaina, wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.